Al'umma, musamman ƙananan ma'aikatan gwamnati, na ƙorafi game da yadda darajar Naira ke ƙara sakwarkwacewa, lamarin da ke haddasa musu cin bashi kafin albashi. DW Hausa ta zanta da Saminu, ma'aikacin gwamnati, wanda ya ce 1,000 ta daina cefane, ko da kuwa na cikinka kai kai kaɗai ne. Ya kuma ce wasunsu kan wayi gari ba su da ko sisi, ga shi kana son na mota, ga iyali kuma na jiran a ba su na cefane. Ya kuma ƙara da cewa da ƙarin albashi gwara a mai da hankali kan dawo da darajar Naira, domin idan abin ya wuce haka zai munana. Shi ma Bashir, ɗan kasuwa daga jihar Katsina, cewa ya yi su ma fa 'yan kasuwa sakwarkwacewar Nairan nan na dagula musu lissafi, saboda idan ka sayo kaya kafin su iso gare ka za ka iya kashe ninkin kuɗin kayan, wanda dalilin hakan wasu 'yan kasuwar da dama suka karye. Dr. Mu'azu Sa'adu Kudan, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, ya alaƙanta faɗuwar darajar Naira da kwaikwayon tsarin mulkin Turawa da ake yi maimakon tsarin da ya dace da yanayin Najeriya, wanda hakan ya jefa ƙasar a halin da take ciki. Ya kuma ƙara da cewa muddin abubuwa suka fi haka lalacewa, to al'umma za ta ɓaci, domin tun a yanzu kowa ya fara ta kai ta kai gobarar ɓera. Shin ta ina kuke ganin za a ɓullo wannan al'amari? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.